Ga yadda take daga Zaria za ka shigo, da ba yadda take yanzu ba. Haka wacce za ka shigo daga Haɗeja, ita kanta ziri ce. Dukkan ɓangarorin nan da inda za ka shiga Kano ziri ne. Mu muka buɗa ta, muka sa street light, muka sa drainage, muka sa walkway, aka yi gadojin sama, aka yi gadojin ƙasa, aka gyara Kano. Duka wannan muna yi ne ba wai kawai don mutane su bi ba. A'a, muna yi ne don lokacin da muke aiki, muke matsayin mukamin gwamna, kada ka bar mutanenka kurum suna tsugune suna fama da talauci. Saboda haka aikace-aikace, lokacin da muka zo first term, mun sa wuta a garuruwa sun fi 400 a jihar Kano, har da local government ɗina, har da ƙauyen mu Kwankwaso, duk a lokacin da muka sa wuta. Kuma tun wannan lokaci har yanzu sai dai kawai makaneza da sauransu, ɗan abin da ba a rasa ba. Saboda haka abubuwa da ake yi aikace-aikace, ai duka magana ce ta matasa, a sama musu aiki. Kuma na ce za a yi soja miliyan 1, za a yi 'yan sanda miliyan 1. Ai duk matasa ne za a ɗauko. Ba sani ba kai ko matashi ne kai ko kuma cus ne. Ai ne mai yanka yawa. To duk wannan yanzu mu da muke zaga ma muna ganin matasan, ai masoya ga su nan. Wani tun daga Tambuwal ya biyo mu akan babur yake bin mu har muka zo gurin nan, wataƙila ma yana nan ba ya koma ga Tambuwal ɗin ba. To haka mutane yanzu wannan wanda yake bin ka a babur, muna mota yana babur yana tafiya, in ka sa shi a soja wannan ka tura shi wani guri, a sai baba ta gani. Saboda haka wannan mutane mu a nan mu ma muna nan muna zaɓar matasa, ko mun gaya 'yan takararmu su zaga sarakuna su gaya musu cewar ga abin da muka shirya, limamai da malamai ga abin da aka shirya tun daga sama har ƙasa, nan mata da masu mutane waɗanda suke da wasu lalurai, wakilinsa yana ciki, shi zai faɗi yadda za a yi da sauran wa'annan abubuwa ne wa'anda suke za su taimakawa matasa. Duk gyare-gyaren makarantu an kawo kuɗi daga Abuja, ai matasa ne zai lebura, matasa ne zai je ya yi fenta da sauransu.
A yanzu dai mata muke jira su shigo shirin Uzairu. Mu yi ƙoƙari mu ɗauki kira biyu, uku ko huɗu kamun mai girma ya amsa.
Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da ranka daɗe GM, ina muku barka da ƙoƙari da sauran dukkanin abokan aiki kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Kuna magana da Salma Farisa bayan kara.
To, Salma Farisa bayan
Muna yi ma mai girma injiniya ɗan takarar shugaban ƙasa barka da zuwa jihar Kebbi, kuma wannan dama da ya basuwa na shiga wannan kafa ta rediyo. Wato abin da na ji daɗi a nan, wannan bawa Allah shi ne ya kasance mutum na farko a kan kalamin da ni na wata kafa da suke shiri game da harkokin takarkaru. Na ce na ƙalubalanci duk wani mai takara ya shigo kafafen yaɗa labarai ya muna bayani abin da yake da nufi a wannan ƙasa tamu ko wannan jiha tamu. Sai ga shi wannan bawan Allah shi ne mutum na farko, ko sati ba a yi da wannan maganar da na jefa musu ba. Sai ga shi ya shigo ya faɗi, kuma kaga ya faɗi, mu al'umma muna sauraron talakawa da duka gabaki ɗaya da kuma ɗan jaridu kuma kaga sun rubuta. To abin da muke kira na gare shi, ya alhamdulillah mun ji daɗi, ya zagaya ya ga halin da ƙasashen nan namu suke ciki, musamman yankin arewa. To don girman Allah, idan har Allah ya ba shi dama kawa wannan karagar mulki, don Allah wannan diyarin da ya ce ya yi ƙoƙari. Hausa suna cewa ba sarki ake tsoron mugun bafadi. To har ma mugun shugaba ana tsoron shi. Kada ya manta da wannan fafutuka da ya yi na wahalar da ma ya yi karan kanshi na zagayawa shi na duk inda ya fito yana tafiya a mota ya zazzagayo domin ya san halin da muke. Kuma mu mun san cewa alhamdulillah injiniya mutum ne na matasa, kuma mutum ne wanda bai da tsoro. Kuma don Allah ku miƙa min gaisuwa, na san yana gida. Ba zan kai raɗewa sai gobe ga lafiya, mutum ne shi ma mara tsoro. To muna fatan duka wasu 'yan takarkaru na nan jihar tamu su ma su yi ƙoƙari yadda shugaban su ya shigo ya faɗi manufofin shi. Su ma su shigo su faɗa. Za mu yi rakwadin kuma za mu biya. Sannan don Allah ina ba shi shawara ya kasance shugaba na farko idan Allah ya ba shi, mai tsayawa ya saurari ra'ayoyin talakawa ta hanyar kafafen yaɗa labarai, a buɗe layi ya saurari. Sannan zai sanin matsalolin da halin da ƙasar nan take. Sannan shawara ta a nan, malam zai duk da na san akwai al'umma. Don Allah ya haɓaka ɓangarorin ilimi, musamman jami'o'i. Ko ce gwamnati yanzu ana samun matsaloli na yajin aiki na ASUU. To don Allah ya ƙoƙari ya magance wannan matsala, a haɓaka ilimin jami'o'in mu da.
Domin ya kasance kafin a ɗauki al'umma su je ko kuma a ɗauki ɗalibai su je ƙasashen waje su yi digirin farko, su fara yin ta a nan cikin gida, a inganta duk wani abu da aka san cewa muna buƙata, saboda 'yan Najeriya mutane ne masu ilimi, masu kai basira, masu jajircewa.
Masha Allah.
Ya mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To, ina ganin wannan malama suna ne?
Salma Farisa bayan Na'am.
Salma. To gaskiya yar Kwankwasiya ce. Saboda duk abin da na wato mu muke faɗa shi take faɗa. Ka sai ta Kwankwasiya ba sai an sa gyale ko an sa hula ja ba. A magana kama. Yanzu duk magana nan da muke yi, yanzu duk magana nan da muke yi, duk wanda ka ji na jin daɗin abin da muke faɗa, to dan Kwankwasiya ne. Ko ba za jan hula. Amma yanzu suna nan suna tafarfasa. Saboda duk abin da muke faɗa shi sa muka ƙi zama da su a PDP, muka ƙi zama da su a APC. Ra'ayin aƙida ba ɗaya ba ce. Wannan abin da nake faɗa akwai wanda yau in sun ji ba za su iya bacci ba. Domin mutane ne waɗanda suke abin takaici gashi nan, a maimakon su zo su yi magana da mutanensu, su faɗa abin da za su yi, haka ake siyasa. Sun ɗauki siyasa kamar wani sarautar gargajiya ce. Wasu ma can a wajen mu ma suna nan sun ɗauko 'ya'yansu tsigil tsigil da su, za su saka su yi wasu su yi gwamna saboda sun raina mutane. Kuma gashi nan abin takaici, su ɗebi kuɗin local government, su ɗebi kuɗin jiha, duk sun cika gari da poster. Fuskokinsu ko kyan gani babu, amma duk inda ka zo kana rufe ido, ina ta rufe ido ba na son in gani, dole sai ka gani. Ba su san haushi suke ba mutane ba, saboda duk abin da suka yi ɗin babu wani abu za su fito talaka ice shi ya amfana. Daga su kansu da matansu da 'ya'yansu sai 'yan wa'anda suke taimaka musu wajen cutar da al'umma. Wannan na yi murna ƙwarai da gaske. Kuma maganar candidates ɗinmu, ina so in sanar da ku cewar mun zaɓi candidates ɗinmu masu daraja, masu mutunci. Kowanne mun ɗaga, ga sanatocinmu nan guda uku, ga ɗan takarar gwamnanmu Nasiru Isa, da sauran shugabanni na House of Reps da na State Assembly. Duka wa'annan mutane ne wanda muka yi ƙoƙari muka zaɓa, saboda abin da ya fitar da mu daga PDP da APC shine bambancin aƙida. Mu abin da muka yi a Kano, ai gashi nan, ko naira ɗaya ba mu ci bashi ba fa. Shekara 4 da na yi ta farko sai da na biya bashin soja na fita ban ci bashi ba. Haka da na dawo zuwa na biyu bayan shekara 8. Haka muka zo duk 'yan makarantar nan da aikace-aikace da ilimi da lafiya da noma, ba mu ci bashi ko na kwabo ba. Kuɗin nan a ƙasar nan da akwai su. Amma mun samu waɗansu ma kamar ɓeraye ne, duk inda suka ga abu kawai su kansu za su ɗauka su kai rami. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suke dole in Allah ya yarda sai mun samu gyara. Kamar yadda ta faɗa, harkar ilimin nan a ce an gyara shi. Ko da muke magana kai mutane ƙasar waje, ai abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta yi, mu mun yi ne a jiha. Saboda kana jiha baka da wani control na ASUU, baka da control na waɗansu abubuwa, kuma kai sauri kake yi. Kamar sakan tam ɗina, na san shekara 4 ce zan yi. Saboda haka duk yanda zan yi in kwashe in yi amfani da wannan shekara 4ɗin, dole in yi ta. Amma na yi jami'o'i guda biyu, na yi manya-manyan makarantu saboda waɗanda za su zo bayan na bar gwamnati. Ai abin da muke so mu yi da ilimi shine mu gyara makarantu, mu inganta su. Dama tsarinmu ba ma za mu fito da sabuwar jami'a ba tukuna. Su wa'annan kuma abin da ASUU take faɗa kenan, ka inganta su, ka kawo kayan aiki, laboratory, workshop ne da waye, su albashinsu da kula da su da 'ya'yansu. Abin da suke ta magana kenan.
Ba sababbi.
Ba sa ta buɗe jami'a ta siyasa, ɗan siyasa ya tashi ya ce shi ma a ƙauyensu bayan ga wata can tsallaken titi shi ba sake kawo masa, kamar wasan yara. Wannan shine tsarinmu. Kuma ina so a nan in ce, sannan nake gwamna a Kano, ASUU ta sha tafiya yajin aiki, amma mu a Kano sai su je su nemi izini a ƙyale su, ba za su shiga ba, domin duk abin da suke so ake cewa a yin an yi musu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Su ASUU ai mutane ne, na farko suna so a kula da su, na biyunsu in suka ga ana cuwa-cuwa, kowa yana ɗiban kuɗi. A nan ƙasar ne fa minista yake cewa muna da kuɗi, eh akwai kuɗi, kuɗi za mu zo mu sai talakawa dole rana a talabijin, a rediyo fa, social media haka na karanta na kai na ganin sa. Abin ya bani mamaki. A ƙasa irin wannan, a wani gurin kai irin wannan, ai ba za ka je ka kwanta a gadonka ba ma akan kujera.
Amma kaga Najeriya komai shine komai shikenan yayi daidai. Mutane in ka tambaye shi kakanka a ina ta nawa take da shi, babu.
Allahu akbar. To ranka ya daɗe, a ga sauran wasu ma ɓangaren. Hello, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, yau mun samu canji kenan.
Masha Allah, a gurguje da wa muke magana, a tambaya ko kuma dai ƙarin bayani?
Gidan mutanen Zazzau, uban gidan Kanawa.
Masha Allah, a lalle ka taɓo ta. A nan gurin yau, to bismillah, tambaya ko kuma dai bayani.
To tambaya na me ake kai da ina ji. Ina ce gwanin wani, ina gwanin wani ake yi.
Iko Allah, ai gwanin wannan da yake zaune injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne, tunda dai baka biyo shirin ba.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Sai dai kuna tare da Bashir Sula daga Zuma, ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano, Najeriya.
To Sadiq, barka da shigowa cikin shirin.
Bashir Sula Zuma.
Bashir, barka da shigowa.
To ina jagora fatan alheri.
Na'am, to me tambayan ka kai tsaye?
To gaskiya babu wata tambaya, ce dai fatan alheri ga jagora injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, musamman mu a jihar Kano. Insha Allah muna da tarin kuri'a da za mu ba mu girma shugaban ƙasa mai jiran gado insha Allah.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Fatan alheri ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kowane lokaci.
To masha Allah muna
To ina jin bazagzagen nan shine wanda na ji ana labari zai je Saudi Arabia ya umara. Sanda muka yi gadar sama muka sa wuta muka gyara ƙofar Nasarawa, ina jin kamar shine aka ce ya je yana zagawa, ya ɗauka ya kai can saboda ya ga wuta ta kama ko ina da ina. Ina jin ko sau ɗaya taɓa zuwa da lokacin sai ga ƙofar Nasarawa ta zama kamar Maka. Kawai sai suka ajiye kayan suka je suka yi wanka suka zo, sai aka ga suna zaga tirken. To Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan wannan alheri, kuma ina son in baka tabbas ke yarda Allah abubuwan da muka yi a Kano yanzu ma mun yi da sabuwar hikima da dabara, mun samu gogewa da irin abubuwan da suke damun Najeriya. Ko da ma zaga wannan da na yi wanda ilimi ne a guna wanda babu wani ɗan takara yanzu da zai ce ya je ya gama a ina talaka yake kwana.
To masha Allah, kamar yadda aka sani akwai shauran kafafenmu da muka yi da su asali za su ɗauki wannan shirin ne na tsawon awa ɗaya daga yanzu haka, wanda ba su da hurumin da za su shiga ba ko da su shirye shirye suna iya direwa, amma ba za mu hana jagora dama ba ya ɗan ƙara magana da mutum ɗaya ko biyu kamun kuma ya ba mu kila shawarwari game da yadda za a ɗinke kila a shiga cikin wannan tafiyar nasa a cikin jihar nan da kuma a Najeriya baki ɗaya.
Hello, salamu alaikum. Hello.
Sake mana wannan, sauke mana shi. Hello, salamu alaikum. Barka dai, a gurguje da wa muke magana, daga ina yake kira?
Kana magana da Bala Tita.
Masha Allah, Bala Tica, to ka ji mu da jagora a cikin ɗaki, tambaya ko kuma dai fatan alheri.
Yana daga cikin sai na ɗan takarkaru wanda ya shiga gidan rediyo ya zauna ya saurari korafin talakawa.
Na'am.
Ina fatan in Allah ya zaɓe. To ya shigo gidan rediyo ya saurara korafin talakawa.
Na'am.
Ya kasa cikin 100. In ya zan kashi 2.
Na'am.
Ya kwashi kashi 1 ɗan taimaka musu.
Na'am. To masha Allah.
Haka na Allah ya ja. To za a ganin gaba sosai.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai ruwa ka wani nan wurin ka?
Hello, salamu alaikum. Na'am, a gurguje da wa muke magana kuma daga ina kake kiran mu?
A gurguje kuna tare ne da Abbas Daki daga Gulbi.
To Abbas, barka da shigowa. Me tambaya ko shawara?
To ba tambaya garan ba, kawai sai dai da cewa da yara da kuma fata alkhairi. A ina masa fata alkhairi kuma fatan samun nasara, kuma gaskiya mun ji daɗi da ya shigo a wannan wato tasha na Lagos FM. Fata alheri, fatan za a tashi lafiya a kuma gidan lafiya.
To
Alhamdulillah, ga wayan mata ƙarshe na. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, dattijo, barka da shigowa.
Jiyan, barka da wuni.
Barkan mu dai, ina yini, ina gajiya?
Uzairu, barka da wuni.
Barka ka dai, baba.
To, hakikanin gaskiya Reham ta zama rahamar al'umma.
Masha Allah.
Inda Allah ya ba da iko da je wa uku da ya so kuma Reham don shi ji ra'ayin mutane.
Na'am.
Hakikanin gaskiya ni ita Reham nika jinjina ma. Dangane da har ta yi ƙoƙari ta gayyace ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma Allah da iko ne su cika ruwa. Ita kuma Allah ya ƙara wa da nata.
Amin, amin.
Ya an roƙo na, alhamdulillah.
Masha Allah. Mun gode ƙwarai. To.
To, akwai shi Bala Teacher yana maganar ko an zama an samu dama a ci gaba da irin wannan program, haka yake magana ko?
Haka ya ce.
To, dama haka duk shugaba ya kamata. Lokacin da na yi gwamna a Kano, duk makon duniya aƙalla sau biyu zan yi ƙoƙarin in yi live program wanda za mu yi magana awa 2. Wannan ya taimaka.
Wato kai ya san Wike.
Wannan ya taimaka saboda kai shugaba, idan ba ana ji daga gare ka ba, kai kuma kana ji daga gare al'umma, to an shiga babban matsala. Kuma yanzu halin da ake ciki kenan, ba wani gwamna ko wani shugaba da zaka zo ya ga ina wani bayani akan abin da ake yi. Kawai sun ɗauka su da suke ciki suke jin daɗi, kowa ma sai ya murna. Matansu in sun yi ado, sun yi kwalliya, tsohuwa ta zama yarinya, to shikenan sai a yi murna a ji daɗi, matanmu su gode Allah cewar ga wata can ta yi kyau a talabijin. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau, marasa daɗi, kuma shi sa jamhuriyar ko kuma dimokuraɗiyyar tamu ma take tafiya a karkace, mutane ba sa jin daɗi. Babban aikin shugaba shine ya tabbatar da al'ummarsa sun samu nutsuwa, nutsuwa ta kowane ɓangare. Wannan shine shugaba. Mutane suna murna da kai, mutane su ka bar mulki suna baƙin ciki. Wannan shine abin da ya kamata shugaba yi. Shi sa mafiya yawan mutane in suka yi sau ɗaya shi kenan sun tafi. Waɗansu kuma su ta ojoro, suna ta danne abubuwa wanda yake yanzu ni na sani mutanen da ne magana da su, wannan shekarar zaɓe ne na musamman. Na farko an kawo BVAS. BVAS ɗin na wani tsari ne na bature na kimiyya wanda daga akwatu za a harba sakamako ya tafi Abuja, ya tafi sama. Wanda da ba a yi, akwati ake tarewa akan hanya a ƙwace. Mun ga wannan an mana a Kano musamman 2019 ɗin nan. Ga abin da aka rubuto a hanya an ƙwace, an canja takarda, an rubuta, shikenan sai a ce ga sakamako, bayan kuma sakamakon ƙarya ne. Saboda haka mutane su fita, musamman wanda ba su karɓi katin su ba, su tafi su je su karɓi katin su a gurin INEC, su tabbatar da cewar katin su yana hannunsu. Waɗanda ma suke da katin su rinka leƙawa lokaci lokaci, saboda yanzu lokaci ne wanda yake mawuyaci. Mu yanzu a Kano akwai wanda suke yawo saboda sun san ba su da nasara. Duk ƙuri'ar da ka gani sun san ba tasu bace, saya suke yi. Labarin da muka samu, so suke su ƙona su. Yanzu zancen da ake, an kama wasu na gurin 'yan sanda, wasu an kai su kotu. Saya suke yi, APC suna saya da kuɗi, suna sayan katin mutane saboda
A ra'ayinku?
Ra'ayinmu?
Eh, ka ce APC.
A'a, ai an tabbatar ne, ai mu ne muka kama, ba wai ra'ayinmu ba ne. Barayin ƙuri'a Sun ɗauki kuɗin sata, sun tafi suna zai sayan kati, suna neman su kashe dimokuraɗiyya, domin su sun san ba su da ƙauna a gurin jama'a.
su ne.
Kuma abin ya zama kamar irin corona ɗin nan, kamar virus. In ka ga wancan sai ka ga gara ma wancan da shi, in ka ga wancan sai ya ce ai in kai wani baka labarin wanda ya san shi. Wannan abubuwa an zo ƙarshe in Allah ya yarda. Mutane masu daraja ga su nan, jama'a su fito su yi haƙuri. Kuma abin da sa muke da tabbas a jiha irin wannan, ganin irin manoma, mutum ya ɗan noma kayansa ya kawo, ba za ka zo da ₦500 ko ₦1,000 ko wani ƙaramin kuɗi ka zo ka ce da shi ya barka ka shi kenan halin da ake ciki a ci gaba. Tunda su zancen da suke kenan, a ci gaba, abin da aka yi za a ɗora a kai. Duk wani ɗan takara abin da za a abin da ke yanzu mu a Kano ma gwamnan ya ce inda kuka ganni nan haka halin mu ɗaya Tsarinmu ɗaya, abinda kuka ga na yi ɗin nan shi zai yi, sai ma ya yi ƙari a kai. Da yawa mutane suna tambaya, wai ku shi saboda Allah wannan da yake wannan magana ya kuwa san inda mutane suka ɗauke shi? Amma su wanda ya gaya wa ɗin duk ran nan kwana suka yi da baƙin ciki, domin suna ganin so yake yi kar su ci zaɓe. Bayan wannan akwai wata ɗaya ɓangaren waɗansu suna cewa anya ko mutumin nan da gaske yake yi hakan ne, ba so yake zubar da su zaɓe ba? To wa'annan abubuwa su ne ruwan dare ne ko ina. Mutane sun shaƙa ƙaunar mutane, talaka babu a zuciyarsu. Kuma haka suke a PDP, haka suke a APC. Mu a gurinmu gabaki ɗaya condemn. Haka muke a NNPP, kuma shi sa muka fita daga cikinsu muka zo muka kafa wannan domin mu wannan gwagwarmaya da mutane wanda suke son su kawo canji a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Masha Allah. To a ranka yaɗe, a ƙarshe na san a bayan kaya wannan kira na zuwa karɓan kati. A da na so mu samu jan ra'ayin ko da mutum ɗaya, amma dai na san daga baya za a kawo tallace-tallace na game da inda irin su party office suke, inda za a iya rijista a local government daban-daban, a don saboda wannan tafiyar naku mai kwarjini. Zan so yin amfani da wannan dama in godiya gare ka da ka keɓance wannan gidan na rediyon namu na Rehan musamman don a ka dakatar da tafiyar ka yau bayan gajiyar da ka yi na zagaye sassa daban-daban na jihar Kebbi. Muna godiya ƙwarai da gaske wannan girmama mu da kai.
Har da Sokoto.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kiyaye ka, nasarorin da ka samu a baya Allah ya sa kuma samu irinsu a gaba. A madadin abokanan aiki na
Na Uzairu Lawal da Kasa.
Da kuma na Equity FM, ni Said Kafinta nake cewa to mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda muka yi da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata, kuma ministan tsaro a gwamnatin shugaban ƙasa Obasanjo, wanda ya kasance da mu a cikin wannan shirin. Sai a ci gaba da sauraron wannan shirye-shirye don samun ƙarin bayanai daga jami'ansa na nan jihar Kebbi da kuma faɗin Najeriya. A madadin wanda suka sada mu da ku, sai in ce a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma.